'Yan sandan ƙaramar hukumar Batsari da ke cikin jihar Katsina sun yi nasarar tarwatsa wasu 'yan ta'adda waɗanda suka shiga wani yanki a cikin ƙaramar hukumar Batsari domin kwashe dukiyoyin al'umma da kuma kwashe dabbobi ire-iren su tumaki da awakai. Gidan talabijin ɗin na Hausa Bakwai TV ya shiga domin gudanar da ayyukansa, ya tsinkayi wannan hukuma ta rundunar 'yan sanda da ke ƙaramar hukumar Batsari ƙalƙashin jagorancin DPO na ƙaramar hukumar wanda ake kira da Isa Sule, wanda shine ya ja tawagar da suka tafi a cikin jeji domin tarwatsa waɗannan 'yan ta'adda.
Masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, muna a sansanin wato Local Government Secretariat ta ƙaramar hukumar Batsari, inda muka tsinkayi 'yan ta'adda sun zo a wani ƙauye sun fatattaka 'yan ƙasai, wato 'yan yankin, sun kwashe masu dukiyoyi da dabbobi, wanda jagoranci na wato DPO na Batsari da kuma tawagar 'yan sanda da ke wannan karamar hukuma, a wato Isa Sule, wanda shine DPO na wannan karamar hukuma, ya jagoranci tawagar 'yan sanda suka shiga sansanin jeji domin fatattaka su 'yan ta'addan. A halin yanzu wannan dabbobi da kuke gani a waɗanda 'yan ta'adda suka kwasa ne a wannan ƙauye, kuma suka kwashe dukiyoyin jama'a da kayayyakinsu, har da kayan sallah da suka saiwa yara, da kuma kayayyaki na sawa da kuma kaya na masarufi.
Bisanin dawowarsu, mun tsinkayi Malam Isa Sule domin jin ta bakinsa game da yadda suka gudanar da wannan aiki. Sai dai baturen 'yan sandan na yankin ƙaramar hukumar Batsari, Isa Sule, ya hallanta mu ga jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda da ke garin Katsina, SP Gambo Isa, domin jin yadda abubuwan suka gudana.
A lokacin da barayin nan suka koro dabbobi na sata, suka biyo ta wannan hanya, jami'anmu suka ce da Allah ya haɗa mu, suka yi karan batta da su, kuma barayin nan suka yi musayar wuta da su, suka gudu suka bar babura guda bakwai. Akwai magazin, wato maɗaukin harshashi na bindigar AK-47, shi ma yana ɗauke da harshashi guda 37 wanda suka gudu suka yar a wurin. An sami tumaki waɗanda yawansu ya kai 29 da awaki guda 24 wanda aka bari ko kuma aka kwato a hannun waɗannan barayi. Muna sa rai da yawa daga cikin waɗannan barayi sun gudu da raunukan bindiga a jikinsu. Wannan ma shine dalilin da ya sa muka kira ga mutane da cewa lallai duk wanda aka gani da rauni a jikinsa, musamman wanda ake zargin cewa kamar na harbin bindiga ne, da maza maza a sanar da mu.
Daga rundunar 'yan sanda da ke garin Katsina, Misbahu Abubakar, Hausa Bakwai TV, tarayyar Najeriya.